Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT. Masu kallon mu, barka da safiyar Litinin, 5 ga watan Ramadan shekara 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan Maris shekara 2023 miladiya. Ga takaitattun labarin tare da ni Aisha Abubakar Dangada. Babban bankin Najeriya CBN ya yi watsi da rahoton da yake cewa ya dakatar da ayyukan bankunan zamani na intanet Opay da PalmPay bayan gano suna da hannu da aikata damfara. Premium Times ta ruwaito cewa mukaddashin kakakin CBN Isa Abdulmumin ne ya musanta labarin, ya ce kuma ya kamata 'yan Najeriya su yi watsi da shi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano za ta baiwa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shaidar lashe zaɓe a ranar Laraba mai zuwa. Mai magana da yawun sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf Sunusi Bature Dawakin Tofa ne ya fitar da sanarwa a jiya Lahadi cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa INEC ta shirya mika takardar shaidar nasarar lashe zaɓen gwamna ga Abba da kuma Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo a ofishin hukumar. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta saka ranakun da za ta bayar da takardun shaidar lashe zaɓe ga sabbin gwamnoni a jihar ƙasar nan da aka gudanar da zaɓen a ranakun Laraba, Alhamis da kuma Juma'a. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da INEC ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin yaɗa labarai da ilmantar da masu kaɗa ƙuri'a na hukumar, wato Fetu Okoye. Jam'iyyar APC reshen jihar Adamawa ta kori 'yan kwamitin zartarwa su 25 saboda rawar da suka taka wajen sanar da dakatar da sakataren gwamnan tarayya Boss Mustapha daga cikinta. Shugaban jam'iyyar a mazaɓar da Boss ya fito ya sanar da dakatar da shi a makon jiya bisa zarginsa da yi wa jam'iyyar kafar ungulu a zaɓen da suka gabata. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta ce jami'an tsaro sun kama mutane 79 da ake zargi da karya doka da oda lokacin zaɓen gwamna da 'yan majalisu a jihar. Jaridar The Nation ta rawaito cewa hakan na kunshe ne a wata sanarwa da jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar DSP Sunusi Abubakar ya fitar a jiya Lahadi. Rundunar Operation Haɗin Kai da haɗin gwiwar dakarun CJTF sun aika da mayaƙan ƙungiyar ISWAP huɗu har lahira a ƙaramar hukumar Dikwa da ke jihar Borno. Masani kuma mai sharhi kan harkokin tsaro a tafkin Chadi, Zagazola Makama, ya ce Abu Zara na ɗaya daga cikin manyan kwamandojin ISWAP da ke cikin waɗanda suka mutu. To masu kallo, duka duka nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran gidan talabijin na Matashiya. A madadin editan da ya tace labaran ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wacce ta sada da ku, Amina Muhammad Tahir, ni da na karanta, Aisha Abubakar Ɗan nake cewa ku na lafiya.